Sakina, babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Ya rintsa ido kafin ya ce, "Gaskiya ne Gambo, na gode." Bai sake tankawa ba, haka kuma bai daina tunanin zuci ba. Ma'ana Sakina bata daina zuwa cikin idanuwansa, ɗauke da lallausan murmushinta mai sanyaya masa rai ba. Tana tura hularsa gaban goshi, bakinta na faɗin, "So much." Shi yasa baya aikin komai face ajiyar zuciya. Gambo na jinsa, tausayinsa na ƙara zama cikin ransa. Ƙarfe 1 daidai na dare, motar suna tsayuwa ƙofar gate gidansu. Gambo ya yi horn, nan da nan mai gadi ya shaida horn ɗin motar Mami, ya taso a guje ya buɗe ƙofar. Motar ta shige kai tsaye, ƙofar shiga ya tsaya. Al'amin ya fito, sannan ya wuce ma'ajiyar motoci. Tun kafin ya ƙwanƙwasa, ya ji ana ƙoƙarin buɗewa. Don haka, ya dakata hannayensa biyu cikin aljihu. Marafa ne da kansa ya buɗe ƙofar. Suka zuba wa juna ido. Daga bisani ne Mami ta bayyana a wajen. Har ta ga Marafa magana. Al'amin idanuwansa suka yi tam da ƙwalla. Ta yi azama ta jawo shi ciki. Dadinsa ya maida ƙofar ya rufe. "Don me ka yo daren nan Al'amin? Sai ka ce babu inda za ka raɓa ka kwana?" Ya zauna da ɓas, ya kama hannaye biyu. Marafa ya zauna kusa da shi, ya rungumo kafaɗunsa ya ce, "Baka kyauta min ba Al'amin, da ka ɗauko hanya cikin daren nan. Don kuskure kaɗan za a samu, shi kenan ka jawo mana tashin hankali. Kar fa ka manta, kai kenan guda ɗaya muke kallo a zukatanmu, na wankewa daga raɗaɗin rashin ɗa." Ya dube shi ido jajir ya ce, yayin da Mami ita ma ta zauna ɗayan gefen, suka sanya shi a tsakiya. Ya ce, "Na ƙosa in ganka Daddy. Saƙon Abba zan gaya maka. Ya ce gobe yana nan tafe, maganar aurena da Sakina. Kafin in koma yake so a ɗaura shi." Mami ta ce, "Kun daidaita da Sakinar ne?" Ya ɗan kaɗa kai ya ce, "Sakina ba ta warke ba Mami. Hasali ma ba ta gane ni ba. Shi ya sa tun farko na ce a kai ta asibiti. Kowa ya ƙi amincewa da ni. Ga shi nan ƙwaƙwalwarta ta taɓu. Sakina ta kasa gane ni Mami. Ni kuma ba zan fasa aurenta ba, domin shi ne babban burina a duniya. Su Abba sun goya min baya, kuma ku taimaka kuma ku goya min baya. Don girman Allah." Gaba ɗaya ya ƙara ɗaga musu hankali. Babu kamar Marafa da ko alama baya ƙaunar ya ga ɗansa na kukan neman wani abu. Shi ya sa nan take ya ji ko ana ha maza ha mata, sai Al'amin ya auri Mama. Amma ita Mami ba nan ta dosa ba, don haka ta ce, "Al'amin, ba ni aron hankalinka nan. Na ga alama ba ka yarda Sakina lafiya lau take ba." "Ku kuka gaya min ai Mami." "Yanzu kuma ni na gaya maka lafiya. Kawai cin amanar ka ta yi. Tun da ka je ba ta saurare ka ba, kai ma ka manta da ita kawai. Ka roƙi Allah ya musanya maka da mafi alkhairi. Ba fa Sakina kaɗai ce ta yalwatu da dukkan abubuwan da kake so ba. Saboda haka ka kama kanka, ka nutsu, ka gane cewa ko an ɗaura auren ba za ku zauna lafiya ba. Tunda idonta ya buɗe, tana taƙamar tana da kyau, kowa na kallonta. Ka ji ni?" Ya girgiza kai, idonsa zuru yana kallonta. Ta ce, "Au, baka ji ni ba? Menene nufinka?" Marafa ya amshe, "Don Allah don Annabi ki ƙyale shi. Ba ya ce uban dawaki na tafe ba? Allah ya kai mu goben lafiya. Shi aure ai nufi ne na Allah. Yanzu ka je ka kwanta mu saurari goben ka ji?" Ya ce, "Na ji Daddy. Don Allah ku taya ni da addu'a. Sakina kaɗai nake so." Ya ce, "Na sani, addu'a kuwa kullum muna yi. Ka yi alwala ka samu ko da raka'a biyu ne kafin ka kwanta. Na tabbata za ka samu natsuwa." "Ok," ya amsa da kai ya ɗan bubbuga kafaɗarsa ya ce, "Yau ɗan Daddy, Allah ya ba mu alkhairi." Bai dai tanka ba, ya miƙe ya bar falon. Mami ta cire tagumi ta ce, "Sai Allah ya yi wa yaron nan sakayya. Yadda ta yi masa haka, Allah zai mata. In banda idon Al'amin ya rufe a kanta, me zai ci da ita? Yarinyar da Gwaggo ta ce shagon saurayi take su raba dare suna." Marafa ya katse ta. "Don son Annabi ki bar wannan magana. Haba, ki yi masa fatan alkhairi kawai." Cikin ɓacin rai ta miƙe ta koma ɗaki. Baƙin ciki kamar ya kashe ta. Shi kuwa Al'amin yana can yana nafilfili, kamar yadda dadinsa ya umarce shi. Da safe ya fito gaba ɗaya ya zabge. Kallo ɗaya za ka yi masa, ka tabbatar da hakan. Gaban Mami ya faɗi. Ta ƙwala wa Ladi kira.
Ta zo a gigice ta ce, "To Hajiya." Ta juya da sauri ta fice. Mami ta dube shi ta ce, "Matso nan kusa da ni." Ya ƙara matsowa ya ce, "Ina kwana?" Ta amsa tana shafar kansa. "Ina Daddy na, bai tashi ba ne?" Ta ce, "Kwana ya yi bai yi barci ba. Sai bayan sallar asuba barcin ya sace shi." Tana rufe baki Ladi na sallama da tiren abinci. Ta dire a gabansu, ta ce, "Ga shi Hajiya. Iya ta ce in gaida ka. Yanzu za ta shigo." Ya ce, "Ina amsawa." Ta fita ta bar ɗakin. Mami ta jawo tiren ta haɗa masa shayi ta miƙa masa. "Ungo nan ɗan iya. Ɗauke ka sha ka ji, ka ji ƙarfin jikinka." Ya sanya kofi a baki ya kurɓa kaɗan. "Wallahi ɗaci Mami, ba zan iya sha ba." Ta ce, "Don me? Ka ci gaba da sha, za ka ji bakin ya washe. Ga kuma farfesu nan. Buɗe bakin in zuba maka." Ya buɗe 'yar kular, ta ɗebo a cokali ta miƙa masa. "Karɓi ka gani mana." Ya buɗe bakin ta zuba masa. Ta ce, "Yauwa ko kai fa. Yanzu idan Abba ya zo maganar auren ta kankama, haka za a ga ango a rame?" Daɗi ya lulluɓe shi, ya yi wani lallausan murmushi ya ce, "Mami na rame ko? Kai baka ji a jikinka ba? Ba na so ka yi angwanci a rame. Don haka maza ka kama abinci ka ci." Nan da nan ta ga ya gyara zama ya hau shan farfesun yana kurɓar shayi. "Kin san wani abu Mami?" "Sai ka faɗi." "Shayin nan ya daina min ɗaci." "To yi sauri ka shanye." Ya kurɓa ya sake kallonta. "Yanzu Mami, idan aka ɗaura auren nan, nan zan bar ta?" "Eh mana, ko ba zan iya kula da ita ba ne?" Ya yi ɗan murmushi. "A'a Mami na, amma ni na fi son mu tafi tare can. Kin ga kafin mu dawo, ta mance da sakaran yaron da ya hure mata kunne. Ko ma mu yi zaman mu a can, tana karatunta ina aikina. Ko kuwa?" Ta dafa kafaɗarsa. "Gaskiya ne, ina goyon bayanka. Sai dai in ta haihu, ka kawo min mai gida ko kishiya." Ya ƙyalƙyale da dariya. Ƙwalla suka cika idanuwan Mami, ta bi shi da kallo tana gyaɗa kai. Ya yi gyatsa kafin ya ce, "Ina son twins Mami, ko? Sai dai an ce mai son su baya samun su." Da sauri ya katse ta. "No, duk camfi ne Mami. Ni dai ina so, kuma Allah zai bani Amir da Amira." Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Duk na ji, idan ma ‘yan huɗu ne Allah ya kawo masu albarka. Yanzu tun da ka ƙoshi, ka je ka yi wanka kafin Daddyn ka ya tashi. Zai ji daɗi idan ya ga ango shar." Ya ce, "Haka ne Mami na, ina zuwa." Ya tashi da sauri ya fice. Mami ta tallafa kunci ta ce, "Ni kam tawa, ni kam tawa ta same ni. Ni ‘yasu, Allah ka duba mana." A bakin ƙofa suka haɗu da Iya suka gaisa. Sannan ya wuce ɓangarensa, ya faɗa bayi ya sheƙo wanka, ya kimtsa jikinsa da wani lafiyayyen farin boyel mai taushin gaske, ya fesa turare ya dawo ɗakin Mami. Ita ma wanka ta yi ta sauya kaya. Ta dube shi tana fara'a ta ce, "Haba, yanzu na ga daidai. Ina ganin ma dai daga yau aka angwancen nan ko?" Ya zauna kusa da ita yana dariya. "Tsokana ta kike son yi Mami, me kika gani a yanzun? Sai ma ranar kenan. Kin gane Mami na, ranar ba za ki shaida ni ba." Ta ware ido tana ‘yar dariya. "Me zai hana? Sai dai ko amaryar ta kasa shaida ka. Amma ina Mami za ta mance da ɗan tilon ɗanta?" Daɗi ya ƙara lulluɓe shi, ya rungumo ta yana faɗin, "Allah sarki Mami na, Allah ya bar min ke tare da Daddy na." Daddyn ne kansa ya amsa, "Amin amin." Ya ƙarasa shigowa suna musayar fara'a. "Daddy na ya tashi lafiya?" "Na tashi lafiya Dakta na." Suka gaisa cikin annashuwa. Duk da bai san sirrin ba, zuciyarsa ta yi masa daɗi. Don haka ya zauna aka kawo masa abincinsa suka fara ci tare suna ƙara kwantar masa da hankali. Sosai kuwa hankalinsa ya kwanta, yana ganin tamkar an ɗaura aurensa da Mama, tunda yana da magoya baya ta kowanne ɓangare. Abba bai ga ta zama ba, ƙarfe 7:30 suka kama hanyar Minna, shi da Alhaji Adamu tare da Umma, domin ita tana buƙatar ganin likita. Saboda haka ne aka tafi da Inna Saude don ta rinƙa taimaka mata. Ba su iske Abdulkarim a gida ba, ya riga ya fita aiki. Hankalin Anty Rabi ya dugunzuma, nan da nan ta ɗauki waya ta kira wayar ofis ɗinsa. Yaya Abdul ya ji kamar zai mutu saboda tsabar ɓacin rai, amma ba yadda zai yi.
Ya fito, saboda tsarin aikin irin na banki. Daga nan Anty Amina ta kira, ita ma ta shaida mata. Kafin a yi haka, labari ya gauraya ko'ina. Asibiti suka fara aka aje Umma tare da Inna Saude. Anty Rabi ita ce jagora. Daga can, da Abba da Alhaji Adamu suka dumfari gidan Marafa don ganin su. Gaban Mami ya faɗi, fara'ar ƙarfin hali kawai take yi. Bayan sun nutsa a falo, Abba ya tambayi Marafa, ta ce ai kuwa ya yi sammako ya tafi Lafai don shaidawa mutanen gida maganar ɗaurin auren. Shi kuwa ango na san ya ma kai Zaria yanzu, insha Allahu. Ka san a can yawancin abokansa suke, saboda can ya yi karatu. Ina fatan lafiya. Ya sauke numfashi idanuwansa suka ƙara juyewa ya ce, babu lafiya Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Adamu ya gaya mata. Ya gyara zama, ya ce Hajiya, wannan al'amari babu daɗin ji. A taƙaice dai, Sakina ta gudu tun jiya har yanzu ba mu san inda take ba. Tsaye ta miƙe dafe da ƙirji. Ta yi me? Ta kame a hakan, ba ta iya ƙara komai ba. Abba ya ce, na yi iya yina Hajiya, amma Mama ta nuna min ta fi ƙarfina. Hanyar da ta zaɓar wa kanta kenan. Ku yi haƙuri Hajiya, ni ban ma san da kalmar da zan gaya maku ba. Ta koma a hankali ta zauna cikin kasala ta ce, ai shi kenan, duk abin da Allah ya yi daidai ne, mu mun haƙura. Allah ya musanya wa Al'amin da mafi alkhairi. Suka yi jim shiru, kafin Abba ya ce, muna nan garin, na san har Alhaji ya dawo. Ita ma Hajiya tana nan na kawo ta asibiti tun jiya, ciwonta ya tashi. Abin sai yadda Allah ya yi. Ta maida tagumi ta ce, dole Umma ta yi ciwo. Ubangiji Allah ya ba ta sauƙi, ya kuma shirya mana zuri'anmu. Suka amsa da amin. Suka miƙe suka yi mata sallama suka tafi. Hawaye suka kubce wa Mami. Hannunta a kunci ta ce, ta faru ta ƙare. Kowa sai ya yi haƙuri. Tab, wannan yarinya ta ɗaure min kai. Allah ka yi wa Al'amin sakayya. Iya da Ladi suka jiyo Hajiya na sambatu, suka fito suka taushi zuciyarta. Babu ɓata lokaci ta sa direba ya kai ta Lafai. Gado aka ba Umma saboda yanayin jikin nata yana buƙatar kulawar likita sosai, domin jininta ya hau, har ya haye yadda ko alama ba a so. A nan su Abba suka ci gaba da zama har ƙarfe 4. Yaya Abdulkarim ya samu ya baro ofis, kai tsaye asibitin ya nufa, a sukwane, da ka dube shi, ka san ransa a ɓace yake. Yana ganin Umma kuma al'amarin ya ƙara gigita shi. Ya dubi Abba ido jajir ya ce, yanzu wane mataki aka ɗauka? Abba ya ce, ni na sallama Mama, tunda ta iya tozarta ni haka. Na kuma je gidan su Al'amin, matsalar kawai ban same su ba. Duk sun tafi raba goron gayyata. Sai Hajiya na samu na shaida mata. Alhaji Adamu ya ce, amma ni ina ganin zai fi kyau a ba da cigiyar a gidan rediyo da TV. Abba ya amshe, da kuɗin wa? Sace ta aka yi? Ba zan ƙara asara ba. Yadda ta sa ƙafa ta bar gidana, to ta kuma tozarta ni, ta wulaƙanta ni, ta nuna min ban isa da ita ba. Wallahi ni ma na haƙura da ita. Ba zan yi mata baki ba, don ko ban ce wani abu ba. Tabbas, ita da kanta ta kai kanta makarantar koyo hankali. Za ku ce na gaya muku. Ta je duniya ce ta ishe ta riga da wando, har da mayafin yafawa. Ya Abdulkarim ya numfasa ya ce, ta yi wa kanta. Allah ya shiryar da ita, ya sa ta gane. Suka amsa da amin. Jimawa kaɗan ya ba Anty Rabi makullin mota ta wuce ɗauko su Amira daga makaranta. Kai tsaye ta wuce da su gida, ta kama hidimar shirya abinci. Tana gamawa ta kwashe gaba ɗaya da yaran suka koma asibitin. Ta iske ƙofar ɗakin da Umma take danƙam da jama'a. Ashe bayan tafiyar ta kaɗan, su Ya Abdulkadir da Abdulrahman suka iso. Can kuma sai ga Dadi da Mami. Al'amin ne kaɗai bai dawo ba, duk ta bi su ta gaida su. Dadi kam ya ma rasa yadda zai fassara al'amarin. Allah ya sa bai riga ya yayaɗa zancen ta ko'ina ba. Iyakarsa cikin babban gidansu. Allah ya kawo Mami ta yi masa birki. Shi kansa yadda yake ji a time ɗin, idan za a gwada jininsa dole a ce ya hau. Amma da ya iso ya dubi halin da iyayen Mama suke ciki.
To masu sauraro,